Na taɓa yin aiki a Kano a wani gida. Matar gaskiya tana musguna mun sosai. Tana yi mun faɗa a kan yaranta. Idan sun hantara ko hantara, idan sun tsokane ni sun mun rashin kunya, ina iya dukansu. Yaran kuma sai su je su gaya wa mamansu, sai ta zo ita kuma tana duka na. In kuma sun tsokane ni, na je na gaya mata, tana iya ta ce ai yara ne, ba ta so ana dukan mata 'ya'ya.
Barkamu da zuwa babin zamantakewa na wannan makon, inda za mu duba batun zama da 'yan aiki. Na san wasu da yawa za su ce ita kuma Halima mai mata zafi da za ta kawo batun zama da 'yar aiki. Wataƙila a ganin su 'yar aiki ba ta da ƙimar da za a tattauna yadda za a kyautata zamantakewa da ita. Ni kuwa a ganina, duk wacce kika ɗauko ta, kika saka ta a cikin iyalanki, kuke kwana tare, kuke tashi tare, to lallai tana da mahimmancin da za a duba irin matakan da ya kamata a zauna tare da ita har ma a iya mu'amala mai kyau ko don gudun cutuwa.
Gidan da na fara zama, gaskiya matar gidan ta ɗauke ni kamar wata 'yar uwa, kuma ba ta tsangwama mu. Sannan kuma yaran gidan muna mu'amala sosai da su mai kyau, su ma ba sa irin kamar cizguna mun na irin na yadda ake wasu na masu aiki. Kyautatawar da aka taɓa min shine ta yi wa mama na alheri kuma ta yi wa yara na alheri. Ya kamata masu aiki su yi wa waɗanda suke zama a ƙarƙashin su, dole mutum ya zamanto mai haƙuri, ka zamanto mai biyayya, kuma ka gani ka ɗauke kanka. Idan an baka ka karɓa, idan ba a baka ba ka yi haƙuri.
Na sha jin matsaloli akan abin da ya shafi 'yan aiki. Kwanaki ma na yi wani ƙaramin bincike kan yawan 'yan aikin da mata kan ɗauka, inda na gano cewa wasu a duk shekara sai sun sauya 'yan aiki, tamkar da yadda ake yaye ɗalibai a makaranta. Turƙashi. Kila wasu kan yi hakan ne saboda rashin dacewa da 'yan aiki masu hali na gari. A hannu guda kuma wasu iyayen gidan nasa halayen marasa kyau su ne ke korar musu 'yan aikin. Koma dai menene, lallai akwai buƙatar daga su 'yan aikin har su iyayen gidan kowa ya san matsayinsa, su kuma san matakan da za su bi don kyautata zamantakewarsu. Bari mu je yanayin zamantakewar Hajiya Fa'iza da 'yan aikinta.
Akwai 'yan aikin da na ji daɗin zama da su a zamantakewa saboda suna da gaskiya, suna da amana, sannan kuma ba su faɗin ƙarya. Akwai 'yan aiki da yawa da aka samu akasin haka, maƙaryata, ɓarayi, rashin gaskiya, rashin amana duk a tattare da su da kuma mugunta. Kin ga na ɗaya 'yan aikin nan su ma mutane ne irin 'ya'yanmu. Sannan kuma su ma suna da rayuwansu da ya kamata a ce su ma suna yi. Amma akasin hakan yakan faru ne saboda idan babu hali su ma iyayensu ba su da wani zaɓi da su aiko su su yi aikin nan. To saboda Allah idan aka aiko yaran nan suka yi aiki sai ka riƙe su tsakani da Allah kamar 'ya'yan da ka haifa. Ilimin addinin nan ka sa su, na boko ma inda hali yana da mahimmanci sosai. Na taɓa ilmantar da 'yar aiki amma iyakacin shi na Muhammadiyya. Na kira gidansu na tambayi iyayenta, na ce ina so in sa ta a makarantar boko da islamiyya, sai suka ce sun yadda a sa ta a islamiyya amma ba su yadda a sa ta a makarantar boko ba. To haka nan ta ci gaba da zuwa islamiyyan ta kafin dai ta rabu da mu har ta kusa saukewa ma. Wasu gidajen za ki ga mai aiki ma za ta tashi ta yi abinci amma ba za ta ci wannan abincin da aka dafa ba, sai a ce ta je ta jiƙa garin kwaki ta sha. To idan kana wannan zai zamana akwai mugunta su ma a cikin ransu. Ya kamata a ce abin da ka ci ka ba ma 'yan aikinka, abin da ka ba yaranka ka ba ma 'yan aikinka. Ɗinki ne in kai ma yaranka, kyautatawa yana da kyau ƙwarai da gaske. Idan kai ɗinki za ka yi ɗinki ka haɗa da 'yar aiki. Ɗan fita gurin shaƙatawa, ganin gari, abubuwa dai da yawa bai kamata a ce su ana keɓance su ba, ba a yi da su. Kamar manyan masu aiki ya kamata a sa yara suna ba su ladabi, kai ma ka ringa musu ladabi, saboda bai kamata a ce dan mutum ya girme ka yana ƙasan ka ba kuma kana wulaƙanta shi ba. Sannan kuma batun ihsani haka da kyautatawa ya kamata kullum a rinka musu yanda ya kamata.
A ƙarshe dai kar a manta, ke uwar gijiya ki daure ki zama adila, mai kyautatawa, mai tausayi, Sannan ki dinga sa ido kan mu'amalar 'yan aiki da 'ya'yanki har ma da mijinki. Ba ma so mu tsinto ki a intanet kin kai ƙara kina wayyo na shiga uku na lalace, mijina ya auri 'yar aiki na. Ko kuma 'yan aiki, na san zamani ya zo da mafi yawan ku kuna da wayoyin hannu har ma kuna saka data. Tabbas duk inda kuke na san kuna kallon wannan bidiyon. Ya kamata ku zama masu riƙon amana. Ku riƙe amanar da aka baku, banda gulma, banda munafunci, banda shiga abin da ba a sa ku ba. Ku san iyakarku a cikin gida. Ba ruwanku da zaƙewa da wuce gona da iri. Idan kowa ya bi waɗannan matakai, daga 'yan aikin har iyayen gidan, na tabbata za a rage samun ƙorafe-ƙorafe da ake yi a irin wannan zamantakewar. Mako na gaba za mu duba babin zawarci ne, mu ga shi kuma wace irin waina ake toyawa a cikinsa.